Zai sayar shi ne ce in ya sayar zai fitar mata da zakka.
Ya siye ta ne da niyyar kasuwanci?
A'a, ta hawa ce.
To ai abin da aka siye shi don a yi amfani da shi ba a yi mai zakka. Sai abin da aka siye shi don kasuwanci. Ba zakka a cikin mota don ko shekara nawa ta yi, inda ta hawa ce. In ta sayarwa ce, mutum zai haɗa kuɗinta a lissafin dukiyar da zai wa zakka ya fitar. Tunda sai ake ana su raba kamar gida ba ne, wanda shi kadara ne, wannan haja ce. Jama'a, za mu tashi darasi na 130 cikin gabatar da tafsirin Jawful Fara. Don ina cewa Jawful Fara, gabatar sharar fagen Jawful Fara muke har yanzu, ko ba mu zo kan jan ayoyi don bin su ba, muna shimfiɗa kan yaya za mu yi wajen tafsiri. Kuna jin na da kunnen ku da irin abubuwan da ke akwai, kuna bi kuna duba. To yanzu ma shiga tafsiri a wannan ba macalar. To dole mu fara tsayawa mu san inda muka fito da inda za mu. 1422 hijirar Annabi, miladin Annabi Isa 2020, salawatullahi alaihima. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim allahumma ala abi zahra'i batul wa ala furu'iha wal usul min ali maulana ar-rasul wa man tamassaka bihim min al-fuhul alladhina fazu bi nail al-wusul min al-azal ila al-abad ila yawm yunfakhu fi as-sur. Amma ba'du, istimraran lis-su'al al-muwajjah nahwi fi sababi ja'al Abi Tufail Amir ibni Wasilata al-Kufi fi adad riwayat hadisi ru'ya Abi Bakr wa Umar yanzi'an al-ma'a min al-qalib. Jama'a, ci gaba da amsar da na faro taron Lahadi kan tambayar da wani ɗan uwa ya min ita mai ma'ana, wadda amsarta ta kallafa min yau maimakon wucewa cikin maudu'i na gaba mai sunan auna hadisin Samura da wanda ya biyo shi bayan na Abu Huraira da na ƙarshensu hadisin Ibn Umar, auna su a tarihance. A bai shi jingina mana nan, ai zai fi masa daɗin zama in ya jingina. Ya jama'a, auna su a tarihance don in fitar muku a tarihance wanne ne na ɗaya, wanne ne na biyu, wanne ne na uku. Yau da shi ne aikin da za mu. Sai wani ɗan uwa ya ce, to ai ga tambaya, na ce marwatan hadisin Samura ko kuwa hadisan nan ana cewa Ibn Umar ne da Abu Huraira, na ce uku ne. Lalle na fito da na uku, kuma duk mai hankali kai har marashi sai dai mutum ya ƙi, amma dai kowa ya gane lalle hadisan nan ɗaya ne. Haka ne? To amma a karatun sai ji kuma na faɗa bin Dufail, shi ma kuma yana da riwaya, duk da an ce rarrauna ce. To ya aka yi na ce uku ne, gashi sun zama huɗu? Sai na ga to tun da aka jefo wannan tambayar, Allah yana son bayanin da na bari in yi. Da baya son in yi jawabin, shi kenan sai yadda na ce uku ne don sauƙaƙe wa kana sauƙaƙe muku, sai ku kasa gane cewa huɗu na faɗa, sai mu ci gaba da karatu. Da yau wani karatu za mu wannan kuma cikin sai ranar hisabi yasar da za a yi ardin matsalar ga waɗanda ta shafa. To amma yin tambayar sai sa na ga dole in muku me yasa ban faɗa Abu Dufail ba. Insha Allah yanzu karatun da zan mana akan dalilin rashin faɗa Abu Dufail, ina ga watakila sai mun yi da gaske mu haɗa matsalar a yau a iya taƙaice tun da ne sai sa na so mu zauna da wuri. Me yasa ban faɗa Abu Dufail ba? Kuma ta wani gun Ubangiji subhanahu yana son masu sauraro na da masu kyakkyawan niyya da marasa ita. Dan su marasa itan wasu kamar da na faɗa rashin fahimta ne, su gane ba fa aje teburin nan ne don ɓata mutane ko hari kan malamai ba. Inda dan haka ne ma dinga faɗar wasu da an ɓatar da su ma muna ƙoƙarin fito da su. A'a, karatun ne hukunta dole a yi bayanan nan.
Babban dalili kan haka shine abin duk da na faɗa an koma za a ga gashi, kuma illolin gasu. Yau ko kafirai ba su zo suna yaƙanmu da su ba, daidai ne a bar wannan ƙarairayin kan ma'aikin Allah? Ya dace? To balle gashi an ɗauke su makami. Ya jama'a, bayanu anna sabab zalika yarji'u ila amrayn. Abin da yasa ban faɗi Abu Tufail ba a cikin marwaita, dalilai ne guda biyu. Na ɗaya, awwalu ma taqaddama yawm al-ahad al-madi fi dars al-ababil. Na muku bayanin sa a ran Lahadi. Wato akwai nau'i na fito da abin da wasu ke kallo zagin manya. Abinda ya sa na ƙi faɗa Abu Tufail, wanda yanzu zan kawo muku kuji, ba ƙage ba ƙari ba rage, abin duk da zan ce wane ya yi, insha Allah wanda yake a shamila a waya ku yanzu za ku gan shi, ba ma sai kun tafi gida ba. Wanda babu, in an je gida a nemi littafin ko na aro ko a tafi library a duba, za a gan shi. To amma na ƙi sa Abu Tufail domin faɗarsa za ta kallafa mun fito da wasu abubuwa da suke tunzura wasu daga malamai, suke tsanata akan an yi wa annabi ƙazafi, ina wanke ƙazafin nan. Suna ga tun da su hanyar cin abincinsu ta ginu da ƙazafin nan, a bar ƙazafin nan a yadda yake. Ko za a yi katun, a bar masu katun su ta yi. Da haka ko an yi katun ba sa magana. Kai ku kana sukan katun sai su ce ka tallata shi, sukan su sai dawo kanka. Kai da korewa kake sukan wanda ya kake, kuma abin da kake nan gaba yake da a fita a yi zanga-zanga ko a yi ko a yi zagi. Domin me? Sabul bisaɗi da ake faɗa kake yi wa wanda yake katun. Sadda aka rushe hadisan nan daga su suke ɗaukar katun za su yi. Ko ka zage su, inda a littattafan nan akwai, za su fasa? Inda za ka kai su kotu sun taɓa ka, za ka yi nasara kansu? Ashe yanzu wannan zanga-zangar da muke yi ita ce haƙiƙar zanga-zangar da ya kamata. To amma wasu agunsu ba ni ya kamata in wannan ba, akwai wanda shi suka ayyana da shi yake yi, suna nan suna jinjina. Wasu agunsu a na yi kaɗan, Allah ya fahimtar da ni wannan abu. Da haka kawai in dai ni na gane ba sa buƙatar sai tun da dai agun wane suka ji kawai ba sa buƙata. Wani malami ya gan ƙwararre a koyarwa ya shiga aji, ya fahimci akwai masu ra'ayin wahabiyanci a aji, sai ya rubuta tambayoyi ko ya rubuta tambaya guda ɗaya, sai ya amsoshi guda uku, ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Sai ya ce wannan amsar ta Sheikh wane ce, wannan ta Sheikh wane, wannan ta Sheikh wane. Sai ce ‘yan ajin kowa zaɓi wadda ya ga tafi dacewa. Sai suka yi ta zaɓa, suka yi ta zaɓa, mafiya yawa suka tattara guguda. Sai da aka gama zaɓe, ce to ku da kuka zaɓi amsa ta kaza ta Sheikh wani, me dalilin ku? Ai saboda shi malamin sunna ne, mun gamsu da duk abin da zai faɗa kan sunna ne. A dai taƙaice Ƙardawi ne da Usaimin da wani malami ɗan ba ruwanmu, guda uku ne, Ƙardawi da Usaimin da wani ɗan ba ruwanmu. Sai suka ta zaɓa Usaimin, Usaimin, Usaimin. Sai suka gama, ya ce to me dalili? Ai shi malamin sunna ne. Sai ce to wannan amsar ta Usaimin ta Ƙardawi ce, ta Ƙardawi kuma ita ce ta Usaimin. Yanzu ya za ku ce? Juyawa ne da nuna muku tunaninku a juye yake, ba gaskiya kuke nema ba, mutum kuke nema. Lokaci yayi a kira sallah.